Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Muna cikin littafin ne mai suna Bankaɗa, wallafar Asmina Ziyan, kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe. Idan ba ku shagala ba, a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda rai ya yi halinsa tare da Nadiya, yayin da mahaifin Jafar ya kira shi yana zayyana mishi cewa matarsa ta rasu, a lokacin da shi kuma ya ƙoƙarin nuna mishi ai ya sake ta, ba ma wani abu bane, a yayin da kowa ke ta fargabar yadda za a gaya mishi. Tabbas asiri gaskiyar me shi, Jafar kam ya sha asiri, domin kam duk yanda yake son matarsa, gashi har ta rasu baya hayyacinsa, ya ma nuna bai san zancen ba. Masu sauraron mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa ku ci gaba da kasancewa tare da ni. Ina miƙa ta'aziyyar Nadiya ga masoya Autar Soyayya YouTube channel, sannan kuma musamman da Sadi Beauty, Aisha Abbas, sannan kuma da Dija Fara. Da sauran masu bibiyan mu, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, kuma ina jin daɗin ganin comment ɗinku a tare da mu. Masu sauraron mu, zan ci gaba daga inda muka tsaya. A yayin da ita kuma Raihana ta ji ta fara nadama, inda ta kira ƙawarta Sabira. Sai na zaune gefe kamar wanda suka san me ke faruwa, ta zura kafafunta, wani murmushi ta ce, "Wai dama kukan gaske kike yi ko wuƙa kika sa kika kashe Nadiyar?" Zara ido ta Raihana ta yi duka tana girgiza kai, kan nan da ƙyar ta ce, "Me kike nufi, Sista Sabira? Fara bani amsa ta kafin na fahimce ki." Kuka ta ja ta ce, "Ya za a yi na yi kisa, Sabira? Ba ni na kashe ta ba, ta asali ma ba a gidan nan ta mutu ba." Nutsuwarta ta tattara guri ɗaya ta ce, "Wallahi kin shayar da ni mamaki, yanzu har akwai ranar da zaki kuka da na san akan kishiya. Raihana, wallahi baki san meye kishi ba, abin a jini yake yawo. Ke daga Allah ya maki arziki da ta tafi salin alin, ki ci karenki ba babbaka, me abin tashin hankali kuma a nan?" Hawaye ta share ta ce, "Allah ko ƙawata, haba ke kuwa, ni so nake ki nuna damuwarki matuƙa kafin tarihinta ya share a doron ƙasa, ke kuma ki zama babbar hajjiya, kina gaba muna take miki baya." Rungume ta ta ce, "Shi yasa nake bala'in sanki." Haka dai suke tattaunawa har Jafar ya dawo gaban Sabira, ta rungume shi ta ce, "Hubbiya, na ga ranka jagule." Shiru ya bai ce komai ba. Ta ce, Dan Allah wa ya taɓa ka, Hubbi?" Sumar kanta ya shafa ya fara faɗa mata duk abin da ya faru. Fara rarrashinsa ta cikin kisisina, nan dai Sabira ta yi tafiyarta ta bar su. Raihana ta ci gaba da mantar da shi, haka dai har safiya ta waye. Bayan fitowa masallaci, wanda aka bawa farin likkafani ɗinki ya kawo, aka nemi wasu shika-shikanta da wata malama mace aka mata wankan ƙarshe a duniya, wanda ita kowanne baya bawa yake yi. Daga nan sai Darussalam. Kanan dandazon jama'a sun cika, gaggawa ake a fito da ita abin ne. Aka bulbula tulale, kuka da la haula wala quwwata illa billahi sosai suke tashi. Aka kira daɗinta ya mata addu'a sosai. Yana haka sai ga Alhajin Jafar da su Najima, kuka sabo ya tashi, aka ce a ɗauko ta a fito da ita. Ba wanda ya yi hankalin cewa a nuna musu gawar mahaifiyarsu. Ana fitowa da ita, Najima ta riƙe ƙafar Mahmud da yake shine gaba, cikin kuka ta ce, "Kawo maman Hibba ce kuka ɗauko." Sar hawaye suka goce mishi. Daɗin Nadiya ya rungume su cikin kuka ya ce, "Ku yi haƙuri, Najima." Ɗagowa ta ce, "Kaka, Daɗi ita ce ko?" Ta yi kai ya girgiza alamar cikin wani rashin kuka da ya dawo da mutuwar Nadiya kamar yanzu ce a nan take. Hakanan ta ci gaba da cewa, "Don Allah ku gwada mana mamanmu." Cikin kuka Daɗi ya ce, "Ku sauke yaranta su ganta." Ana buɗewa da Hibba da Najima suka rungume karaga suna kuka. Najima ta ce, "Maman Hibba, don Allah ki tashi. Alhaji, aka yi ma mamata hospital, don Allah. Malaminmu na Islamiyya ya ce duk wanda ya rasu baya dawowa. Don Allah ku ce kar ta mutu ta bar mu. Abbanmu."
Ya daina son mu. Kowa kuka yake, ba maza ba mata. Da ƙyar aka samu Mahmud ya rungume yaran jikinsa ya ce cikin kuka, "Ku yi haƙuri Najima, Ubangiji fa'alul lima yuri fa'alul lima mauta addu'ar mu take so yanzu, kun ji?" Kuka yaran suka saka sosai. Hibba ta ce, "To kawo ka ce ta yi magana, ga mu mun zo, idan ba haka ba ba za mu daina kukan ba." Hawaye Najima kawai suke suka sake suɓuce masa. Ya shafi kan Hibba ya ce, "Ba za ta taɓa magana ba Hibba, ba za ta sake magana ba har abada." Gashin girar idonta sharkaf da ƙwalla ta ce, "Anti Najima, wai ita ma mama ba za ta muna magana ba?" Hawaye ta share ma Hibba ta ce, "Eh, ba za mu sake ganin maman ba." "Me yasa?" "Haka nan malam ya ce wanda ya mutu baya dawowa." Haka dai cikin kuka aka ɗauki Nadiya zuwa baƙon gida, amma fitarta gagara. Najima ta riƙe ta ce ba za a je da mamansu ba. Da ƙyar aka ƙwace ta ana kuka. Mahmud bai fita sallah ba, riƙe yake da yaran sosai suna kuka. "Mama, mama," haka suka ci gaba da furtawa. Haka dai har aka yi sallar jana'izar Nadiya, mutane na kuka, kan aka ɗauke ta zuwa maƙabarta. Bayan an dawo aka zauna karɓar ta'aziyya. Alhajin Jafar na kuka ya ce ma daɗin Nadiya, "Ni ban ma san ba ta da lafiya ba. Nasihar zama lafiya da na mata shine ƙarshen haɗuwata da ita." Dadi ƙwalla ya share ya ce, "Ba ta yi ciwo ba Alhaji, sa'inta ne ya yi, don kafin zuciyarta ta buga ta kira ni ta ce Dadi ka yi min addu'a. Na ce lafiya Nadiya? Ta ce ƙalau, addu'ar ka ce nake so. A jima ƙalilan aka kira ni aka ce na zo, wai Nadiya ba lafiya, kuma ko da na zo ban iske mutum ba." Kuka ya hana shi ƙarasawa. Alhajin yana kuka shi ma ya ce, "Allah ya gafarta wa Nadiya, ya ishi yaranta, ya sanya ta huta, amin." Suka ɗinke da kuka. Cikin gida kuma ba mai kama wani, duk wanda ka duba sai ka ji ranka ya ɓaci, don har yanzu Nadiya ba a cewa komi. Rayuwa ta ci gaba da haka, jama'a kam wasu ba a ma san a ina suke zuwa ba, har aka yi sadakar uku kowa ya watse ya yi gidansa. Najima da Hibba, Lamir ba a maida su ba, kowa ƙoƙarin rarrashi da kyautata musu rayuwa yake yi, amma Najima ta kasa sukuni. Ita kuwa Nazifa kwance take ta kasa pic ɗin da suka ɗauka da Nadiya ranar walima, ƙwalla sai ɗiga take akan screen, bata damu da sharewa ba. Abban Yusra kamar zai yi kuka ya ce, "Nazifa, haƙuri zami, ya kamata ki daina kukan nan haka." Ɗagowa ta yi tare da jin wasu azababbun hawaye, kan nan ta faɗa kan shi ta ce, "Abban Yusra, na kasa amanna cewa Nadiya ta rasu, sai na dinga gani kamar nannauyar bacci ne ya kawo min wannan mafarkin." "Ba shi ba ne Nazifa, kowa zai karɓa wannan kiran, ki yi haƙuri." Ƙirjinsa ta lafe ta sake sakin wani jigataccen kuka ta ce, "Nadiya ba ƙawata ba ce, ‘yar uwata ce Abban Yusra. Daren da aka ce Nadiya ba lafiya mun shafe awa 1.5 muna fira WhatsApp, ka duba ka ga har da voice muka yi, amma a ce ta rasu ba zan yadda ba, wallahi ba zan yadda ba." Hawaye ya ji sun wanke mashi ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Suka yi wani shiru kamar ba sa nan. Kanan Nazifa ta katse shirin ta ce cikin kuka, "Farin ciki na ya ƙare yau, na kira layukanta ba sa shiga duka Abban Yusra." Shi dai dubanta kawai yayi, don haƙiƙanin gaskiya ta rasa ƙawa mai santa. Shi kuma gefen shi, Sheikh Othman mahaifin Raihana ya yi baƙin ciki da takaici, duk da jita-jitar mutane na cewa akwai yadda sakin nan yake, wataƙila Raihana ta yi wa abin ya dawo kanta har ya yi sanadiyyar mutuwarta, amma haka ya dake ya kira Jafar ya yi masa nasihohi da kuma cewa kar ya ɗauki zancen da yaɗa duniya cewa sanadin ranta. Al'amarin rayuwa ya tafi a haka kowane ɓangare. Kannan kuma Raihana da ƙawarta sun saka ma neman duniya gaba ta kowane fanni, bin maza da bokaye, duk da cewa ba su bayyana ba. Yau Asabar da sanyin safiya Dija ta zo gidan Raihana. Bayan gaisawa da 'yan surutai, Raihana ta ce, "Dija, kin yi baƙi kin rame, hope lafiya?"
Nagaitaccen murmushi ta yi ta ce, "Duniya ce, kin ga kwanakin nan takaicin kaina nake, ina tur da rayuwata." Kan tiles Raihana ta dawo ta zube zaune tana kallon Dija ta ce, "Ba ni na sha, me ke faruwa?" Sai da ta zubo hawaye ta ce, "Abin da mama na ke gaya min idona suka rufe, wallahi suke bibiyata." "Kamar me kenan, Raihana?" "Na yi gwajin jini ina ɗauke da ƙwaya mai karya garkuwar jiki HIV. Ba miji, babu labarin shi, bare in na mutu na samu mai min addu'a. Gashi na koma gida karen gidan ya fi ni kima, na zama abin ƙyama cikin dangi Raihana. Ƙannena cin zarafi na yau daban gobe daban. Rayuwa ta zame min kuyangar wahala. Bana so na ga kaina cikin jama'a." Shiru Raihana ta yi kan nan zahiri ta tausaya mata. Haka dai suka yi ci gaba da firar duniya har Dija ta ce, "Ke kam kin taki sa'a Raihana, dan ni kam ƙarshen bariki ya zame min nadama." Haka dai har aka yi sallah Dija ta yi tafiyarta. Tana zaune sai ta ga Jafar da yaran shi su uku ya je ya karɓo su gidan su Nadiya. Rayuwar Raihana bata ji daɗi ba, amma ta basar kwanci tashi asarar mai rayuwa. Kwanaki sun ja, bayan wata 6 komai ya fara sauyawa, musamman gefen dangin Jafar da ba su jin sanyin hisabi tun kafin mutuwa ta riske su. Yau da sanyin safiya Aminu na tafiya ya kawo Gobirawa, ya ga yara na tsallaka titi kamar su Najma, sai ya faka mota tare da sauke gilas. Murya ya sa ya ce, "Hibba." Waigowa ta tana ganin shi ta sheƙo ta ce, "Kawu, ina kwana?" Sai da ya juya ya ririta ƙwalla ya ce, "Lafiya ƙalau Najma." Ta ƙaraso ita ma ta gaida shi. Ya amsa musu da lafiya yana ƙare musu kallo, kana ya aza murmushi kan fuskar shi ya ce, "Har an tashi Islamiyya ko?" Hibba ta ce, "Eh." Ya ce, "To ba ɗaukar ku za a yi ba?" Hibba ta ce, "Tunda muka koma gida mu muke zuwa muke komawa, kuma mun san hanya." Murmushi ya ce, "Ku zo na ajiye ku." Ba musu suka shiga mota har sun tafi ya ce, "Najma, ba kya magana ko?" Hibba ta ƙwace da cewa, "Ita Anti Najma kullum kuka take da daddare, tana cewa Allah ya gafarta mamanmu, kuma ko an ba mu abinci ba ta ci, sannan ba ta karatu, kullum sai malam ya mata faɗa." Ko da ya juyo da zumar yi wa Najma faɗa sai ya kasa, don ƙwalla take sharewa, sai ya ji ina ma ana mutuwa a dawo, idonsa suka bata ciccikowa ƙwalla, ransa ya yi mugun ɓaci, bai sake cewa komai ba. Hibba ta ce, "Wayyo kawu, ka siya min bobo Abul, Najma ba shi da kuɗi." Da sauri Najma ta ce, "Kar ka siya mata, maman Hibba ta hana mu roƙo, amma ko ranar sai da ta ce Abba Aminu ya siya mata." Hawaye suka zubo masa, tausayin yaran dukkan shi yake sosai. Kannan Hibba ta ce, "Kawu, me ya same ka?" Duban Hibba yayi ya ce, "Ƙasa ce ta zubar min a idanuwana." Tare da suka ce, "Sannu kawu." Haka ya tsaya Almadina Plaza ya siya musu kaya masu yawa ya basu. Hibba ta yi murna sosai. Ko da suka isa gida, Gwaggo Halima da Sajida na zagin Raihana, ita ko ko kallo ba su ishe ta ba. Ran kowanne ya ɓaci, ta maida su kamar bata san suna yi ba. Daga ƙarshe ma ta gyara zuwa ficewa, a cewarta sun cika ta da hayaniya. Zuciyar Halima ta rufe, ta jawo wuyan Raihana da ƙarfi, ta juyo ta watsa mata wani mari mai zaman kansa, kannan ta ce, "Kashedi na maki, ko da wasa kar zuciyarki ta sake ɗarsa miki taɓa lafiyar jikina. Ba tsoro ya sanya na yi shiru ba, kawai ba ku da ajin da zan maida muku martani ne." Ta buɗe murfin mota ta shige ta fisga ta bar su tsatsaye kamar an dasa bishiyoyi. Ita dai Halima na dafe da kunci kan nan yanzu ta samu arzikin cewa, "Wallahi sai na rama Najma." Dai Lamir ta ɗauka ta rungume, suka yi zaune gefe ɗaya suna kallo. Sajida ta ce, "Zo mu je, yau akwai bala'i." Kan nan ta ce, "Hibba, ku zo mu je, kun ƙara zaman gidan karuwa." Ba wani ɗar Nasir ya ce, "Yallaɓai." A haka suka ɗauki yaran suka tafi da su. Nare-nare suka yi da ido sabida sun sani sarai Gwaggwannin ba sa musu da sauƙi ganin ba su taso ba. Cikin sanyin jiki Sadija ta ce, "Ku zo mu je Hibba." Kowacce kamar an mata mutuwa ba sakin jiki suka bi bayan gwaggwannin nasu. Bayan sun je ne Umma ta dubi Najma ta ce, "Allah ya gafarta wa mamanku, ta tafi ta bar mu cikin nadama maras amfani." Sai ta saka kuka kan nan Hajiya ta karɓi Lamir ta rungume tana ta istighfari. Su ko su Halima zayyana kalar cin mutuncin da za su yi wa Raihana suke, gashi ta zame musu ciwon ido mai raɗaɗin zafi. Haka suna wannan yanayin sai ga Jafar. Bayan sun gaisa Umma ta ce, "Jafar, Allah ya karkato min kai, wannan masifar ta kawo min ga wuya." Ido tsakar ido ya ce, "Ta me kenan Umma?" Ta ce, "Tsinanniyar matarka." Ɗagowa ya a hasalce ya ce, "Gaskiya ni Umma ba zan lamunta kina zagar min mata ba, kuma wallahi ina ganin take-taken kowa gidan nan." Galala ta sake baki tana kallon Jafar, da ƙyar ta ce, "Jafaru, ni nake faɗa kana faɗa?" Ba tare da juyowa ba ya ce, "Ke ce baki kama girmanki ba." Ya fita. Ciwon rai da raɗaɗi sun hana mata kuka ko magana. Kan nan Alhaji ya dasa mata cewa farawa ce. Bin shi kawai ta da ido ranta na zafi, tana tuna biyayyar Nadiya da iko da mulki da take mata. A fili ta ce, "Mutuwa ta min saurin raba ni da Nadiya, ina ma ana mutuwa a dawo, ina ma tarihi na dawowa da abin da ya shige sabo, ina ma ni ce na mutu ba Nadiya ba." Hawaye baƙin ciki suka malalo mata. Asiya na kwance ta ce, "Umma, ki daina kuka, kar ki jawo kanki hawan jini, kasancewar kuka na mai shekaru kamar ki ba zai taɓa zama alkhairi ba. Tun kina da lokaci baki taɓa ganin khairin maman Hibba ba. Kullum baƙa ce ta mallaka miki yaro kina faɗa, yanzu kuma ta tafi ta dawo fara." Cikin kuka ta ce, "Asiya, ku taya ni addu'a, dole ne kuka, wannan abun duk inda na kasance shi nake tunani, na hana ta sakewa da zama lafiya, amma Allah na tuba na yi nadama." Ta ba wa ‘yarta tausayi matuƙa, amma ta ce, "Ai Allah laifinsa yake yafewa, baya yafa laifin wani." Shiru Umma ta can Asiya ta ce, "Shi yasa mata ba sa son uwar miji, in miji na son matar shi sai abu ya dame ku, bayan ku kun yi zamanin ku, ai ga irin ta nan yanzu ki duba ki gani, Raihana mazinaciya ce, mushrika, ta raba ki da ɗan da kika fi so a duniya, tana ta yi sanadin mutuwar rai. Wannan kaɗai izina ce gare ku iyayen miji." Tana kuka ta ce, "Gaskiya ne Asiya, Allah ya ganar da mu. Gashi nan ji nake kamar na dawo da Nadiya duniya." Kaɗai ta ce ta yi shiru. Rayuwa ta tafi a haka ba daɗin ji ko gani. Gashi an ja lokaci Raihana haihuwa yau ko gobe. Yawon bariki ma ya tsaya kasancewar cikin ya girma. Kannan ta ce Jafar ya ɗauko mata su Hibba, ta manta da shi ya bar ta har abada. Haka kuwa aka yi, da ya je gidansu ɗauko yaran Umma ta ce sai bayan ranta, shi kuma ya ce a manta ya taɓa haɗa alaƙa da yaran. Umma ta ce shi kenan, kuma ya sake cewa ta manta da shi har bayan ranta har abada. Ta ce shi kenan, je ga duniya nan. Ta yi shiru. Bayan ya fita 'yan uwan Jafar suka sha kuka ganin yadda lokaci guda Jafar ya birkice. Kwanci tashi Umma ta fara zama goro abin saye, baƙin cikin duniya ya dame ta, yau ciwo gobe lafiya, lokaci ɗaya ta ƙara tsufa sosai. Kannan yau Asabar da sanyin safiya Raihana ta samu ɗa namiji, murna gurin Jafar ba a magana, sai dai dangin shi ba wanda ya yi murna. Gida ta je wankan jego har suna ya zo aka sanya wa yaro Jafar Abrar. Washe gari da safe Sheikh Othman ya tashi da matsanancin ciwon ciki kuma bai ja lokaci ba ya koma ga Allah. Mama Mariya da Shan'ul da kuma Raihana da mutanen unguwa sun yi kukan rashin Malam matuƙa. Bayan kwana 40 da rasuwar Malam aka yi maganar rabon gadon shi. An zauna ne aka duba wata wasiya da ya bari cewa duk abin da ya mallaka a raba gida uku, kashi ɗaya a yi masa waƙafin rijiyoyin ruwa fi sabilillahi, biyu na Shan'ul, amma fafur Raihana ta ce ba za ta yadda ba, ƙara za ta saka.
Mama Mariya ta ce kar ta saka ƙara, ta ce mutuwa kaɗai za ta dakatar da ita, amma bata ji bare gani sai an bata hakkinta. Duk da haka Mama Mariya bata yi ƙasa a gwiwa ba, ta tattara gabaki ɗaya dangi ta gaya musu don a ma Raihana magana. Haka kuwa aka kira Raihana meeting don mata magana. Ita dai Mama Mariya bata je ba, but ta rufe ido ta ci mutuncin kowa, har da cewa daga ₦1,000 har miliyan 1000 tana iya kashewa don ƙwatar 'yancinta. Zuciyar Nasir ta rufe, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da uwarta, ya ce ku bar ta ta tono sirrin da aka daɗe ana rufe mata, wataƙila shine silar shiryarta. Cikin azama Tukur ya ce Nasir, ka san me kake shirin tonawa? Ya ce eh, gwara yau na tabbatar mata da shegiya ce. Tsaye kowa ya miƙe, ita ko cikin kaɗuwa ta ce na rantse da Allah tunda ka jefe ni da kalmar rashin ado sai ka ƙara rayuwarka a kurkuku, matsiyaci, wallahi sai na ja hakkina. Ba wani damuwa ya ce ki tambayi kowaye 24 years da suka wuce zuwa yau ba wanda ya san ubanki. Raihana fusace ta fito, bata tsaya ko ina ba sai women right. Su kuma gidan kowa ya azawa Nasir bala'i, ya ce su yi haƙuri, magana ce ta fito ba ta komawa. Mama Mariya da ta ji labari ji ta duk duniya ba a taɓa rashin mata adalci ba kamar yau, har sai da jininta ya hau. Sirri da ta daɗe tana binnewa wai yau jininta ne ya tone shi dare ɗaya. Ita kuwa Raihana yanzu maganar an ce mata shegiya take ba ma gado ba. Kan nan ba wani ɓata lokaci Women Rights suka gayyaci Nasir ofishinsu. Bayan ya zo aka karanta abin da Raihana ta ce, ya ce tabbas ya faɗa kuma shegiya ce. Mai tambayar ya ce kana da hujja? Ba ni da hujja, amma tabbas ba ta da uba, ɗiyar mace ce. Ran Raihana ya sake ɓaci, so take kawai ta ji gaskiyar lamarin. Kan nan ta ƙudurci a ranta muddin ba uba Mama Mariya ta same ta sai ta kashe ta, don shi ne kaɗai hukuncin da ya dace da ita. Mai maganar ya ci gaba da cewa ka ce 'yar mace ce kuma ba hujja, wanda in an fahimce ka hakan ke nuni ka yi maganar ka ne da wata manufa. Ba wani damuwa ya ce sam ba ko ɗaya, amma idan kuna son jin gaskiyar lamari ku nemo Mariya. Zumbur ta miƙe. Mai tambayar ya ce wace ce Mariya? Ba wani ɗar Nasir ya ce yallaɓai, in ban yi kuskure ba ka yi haƙuri, sanin wacece Mariya zai fi ƙawatuwa ta sanar ma. Kallon Nasir ya sake yi ya ce waye kenan? Mai neman sanin gaskiyar lamarinta. Dubanta mai tambayar ya ce kin ji abin da ya ce, ko kin san Mariyar da yake magana? Sai da ta ci leɓe ta ce eh, na san ta. Ya ce alaƙar ku da ita in ba damuwa? Kamar ta fasa ihu ta ce mahaifiyata ce. Ya ce ko za mu iya ganawa da ita don ganin mun ƙwatar miki 'yancinki? Eh, ba komi. Ya maida kallonsa ga Aisha da take duƙe kai tana ta rubutu, ya ce kin rubuta mana zantawar mu ko? Cikin ladabi ta ce eh yallaɓai. Kana ya sake duban Raihana ya ce Hajiya, ya za a yi mu haɗu da mama? Idon ta cike da ƙwalla ta ce zo mu je. Shi kuma ya ce Aisha taso ko. Sannan ya ce a tsare Nasir har su ga me bincike zai bayar, kuma ko da gaskiya ne maganarsa ta saɓa sakin layi na uku layin ba page 106 wanda aka rattaba hannu 1976. Kannan suka kama hanya sai ƙofar gidan marigayi Malam Othman. Raihana ce ta fara shiga. Ko da ta je Mama Mariya na kuka na cin rai, Shan'ul na mata wa'azi da tawakkali. Ba ko sallama kallo ɗaya ta yi wa Mama Mariya, kannan cikin wata murya ta ce Mariya, gaya min gaskiya, ta hanyar zina kika samo ni ko yaya? Fau Shan'ul ya dalla mata mari. Gititaccen mari, zuciyarsa na ƙwanƙwasa ya ce ko a zina ta same ki ba ki da lasisi da za ki zo ki ci mata mutunci, domin ba ita take zana ma kanta ƙaddara ba. Ko ba ita ta zana ba sai ta yi da na sani, domin wallahi tallahi muddin ba ta gayan waye mahaifina ba sai na wulaƙanta ta, domin ta zalunce ni zalunci mai raɗaɗi, ciwo da wuyar mantawa. Hannu ya ɗaga ya ce dakata iya nan, ko da wannan baiwar Allah mazinaciya ce na yi imani ƙaddara ce da bawa baya karkacewa kansa, bare ta tabbatar min da bata taɓa aikata zina ba, kuma na yadda domin bata taɓa gaya min ƙarya ba, bare har ta kawo maras ado a duniya.
Ido na zub da ƙwalla Raihana ta ce, ƙarya ne, domin alama ta nuna bata same ni ta hanyar halak ba. Ra'ayinki ne, amma jikina ke tabbatar min mama bata taɓa aikata zina ba. Tun muna yara take ba mu tsoro da haramta mana alfasha. Sake dubansa ta yi ta ce, Shan'ul, ka yi shiru, ta sanar da mu ya ta same ni, domin zuciyata dab take da bugawa. Kuka kawai mama ta sa sannan ta ce, wallahi farjina bai taɓa goguwa da wani ɗa namiji ba bayan mijina. Raihana, ina kuka kawai saboda an tozarta ki, an ce maki shegiya, wanda duk ya tsinci kanshi cikin wannan yanayi haƙiƙa alama ce ta wanzuwar baƙin ciki gare shi. Ƙwarin gwiwa Raihana ta ji tana kanan ta ce, haƙiƙa sai Nasir ya yi nadama. Ta fice waje. Ba wani ɓata lokaci ta shigo da su Aisha, gaisawa suka yi da mama cikin kuka, sannan ya gyara murya ya ce, Mama Mariya, da farko sunana Umar Dange tare da Aisha Aliyu Baraya, kuma insha Allah ni ne zan tsaya wa Raihana akan ƙazafi da ɗaya daga 'yan uwanki ya mata. Dafa ta zaki da fatan zaki ba mu haɗin kai. Shiru tai sannan ta ce, don Allah a bar maganar nan. Sai da ya nisa ya ce, saboda me mama? Ta ce, Annabi Muhammad ma faɗa yake cikin yana cewa kar ku tsananta bincike. Zai yi magana ta ce, don Allah a bar maganar nan. Raihana zuciya kamar ta yi magana ta ce, wallahi sai kin faɗa, me na maku kuke neman jefa fitina da cewa har yau ba wanda ya san mahaifin Raihana cikin rayuwata. Umar ya dubi mama ya ce, kin ji fa. Gyara zama ta ce, shikenan, haƙiƙa gaskiya Nasir ya faɗa. Kuka Raihana ta ja sosai. Kanan mama ta ci gaba da cewa, sosai kuwa, ba wanda ya san mahaifin Raihana. Ya ce, har da ke da kika haife ta mama? Eh, har da ni. Ya ce, ya hakan ta kasance? Ta ce, mun taso gidan yawa, gidan tarbiyya da zumunci. Iyayenmu su uku ne, amma kuma baka gane 'ya'yan wannan ko wannan saboda haɗin kai. Kanan mu biyu sa'annin juna muna zaune ne gurin kakarmu Inna Ladi. Duk abin da muke so shi muke yi ni da Atika, wanda hakan ya sa jama'ar gidan ke mana laƙabi da goyon kaka. Ba wanda ke hantarar mu ya zauna lafiya, ga mu baƙaƙe amma son kowa ƙin wanda ya rasa. Ba wanda ke hantarar mu ya zauna lafiya, ga kyawun mu kasancewar mu baƙaƙe. In mun je mu ji sa'anninmu na firar maza, abin na burge Atika, saɓanin ni kullum mita take kan mu ma mu yi samari, amma tsananin tsoro baya bari na. Ita ko Atika sai bushe fitilarta take yi a ɓoye tana abunta. Wasu lokutan nakan mata faɗa akan kar babanmu ya gane, sai ta ce ba zai gane ba, ni ma na gwada soyayya daɗi. Murmushi ne na ce na yafe. Lokaci ya ja kan Atika ya waye sosai kasancewar tarayya da take yi da maza, har ta kai gida an gane tana mu'amala da samari daban-daban. Wata rana bayan ƙarfe 5:30 na dare babanmu ya zo da sabuwar bulala lash ya ba wa Atika kashin da ba wanda ya yi tsammanin. Ta miƙe tsaye, na yi kuka sosai saboda shaƙuwa. Daga bisani ya ce shi ne hukuncin duk wanda ke neman ja masa abun kunya. Misalin ƙarfe 3n dare sawu ya ɗauke. Atika cikin kuka ta ce, Mariya tashi. Zumbur na miƙe zaune ta ce, ‘yar uwata, ban taɓa aikata zina ba, amma wallahi sai na goya cikin shege gidan nan. Dum dum gabana ya faɗi na ce, Atika lafiyarki kuwa? Ta ce, ƙalau wallahi, sai na yi kuma yanzu tadawar nan da na maki guduwa zan yi. Jikina ƙalau ya yi sanyi na ce, haba don Allah, meye ribar ki dan kin tsere, ki haƙuri mana, hukuncin gaskiya baba ya miki. Duba na tai ta ce, bai mun adalci ba Mariya, a cikin 'yan uwa ya hukunta ni, in adalci zai min yayi bincike. Kallonta ne na ce, ki janye tafiyar. Ta ce ba zan janye ba. Sai na sa kuka na ce shikenan, amma ke kike cewa babu abin da zan nema na rasa gurinki. Shiru tai ta ce shikenan, na fasa tafiyar. Muka kwanta saƙale da junanmu. Misalin ƙarfe 5:30 na safe na tashi na duba, ba Atika, babu sawunta. Masu sauraron mu, kada ku shagala, ku kasance tare da Autar Saya YouTube channel don jin yadda za ta kasance da jin kuma cikakken tarihin Raihana da jin kuma ya aka yi aka same ta, shin za ta samu sa'ar sanin waye mahaifinta? Bangaren Jafar kuma ga dai halin da yake ciki, har ta kai ga yayi baran-baran da mahaifiyarsa. Tabɗija, shi yasa aka ce duk abin da ka shuka za ka girba.
To ga dai shi nan 'yan uwan Jafar abin da suka shuka ma Nadiya suna girba. Allah masanin gaibu, Allah ya shirya zuri'a. Sannan kuma iyaye ya kamata ku kula da 'ya'yanku da suke auro 'ya'yan waje wanda ake ba su amana, wanda kuke ƙoƙarin ci yayin ƙuntata musu. Ga dai mahaifiyar Jafar tana nadamar abin da ta aikata ma Nadiya, kuma ba daman neman gafara. Allah ya sa mu gane, kamar yadda ka cutar da ɗan wani kai ma za a cutar da naka, ko kuma a auro maka matar da za ta zame maka ƙaya. Mun gode sosai kasancewar tare da mu da waɗanda suke mana comment. Allah ya yi muku albarka, ya saka muku da alkhairi da gidajen aljanna. Sannan kuma ga waɗanda suke kasancewa da bibiyar shirye-shiryen mu, su ma muna godiya sosai tsakaninmu da su. Hadiza Balarabe, ina muku fatan alkhairi, a huta lafiya, sai kun ji ci gaban wannan shiri namu da kuma yadda za ta kasance.